Mata gorin aure, to yau Juma'a, yau ta auru. Babiyana ta auri yau Juma'a. Tun ɗazu nake so in yi bidiyon nan. Eh mana, to da tsohuwar mahaukaciya ce za ta miki baki baki ya kama ki. Eh mana, to an yi hayya hayya. Kuna ji ba? Babiyana ta auri ɗan uwanmu ɗan Nijar. An ce Babiyana ba za ta auri ba. An ce hayya hayya. An ce la ilaha, an ce la ilaha illallah. To Babiyana yau dai ta auru yau Juma'a, yau muna shiga Asabar kenan. In ko in ce muku yau Asabar, yanzu 12 saura, saboda haka yanzu Asabar ta taho. Yanzu maganar da nake gaya muku, Babiyana ta auri ɗan uwanmu ɗan Nijar mai karamci, mai karamci, mutum gaye mai hankali that is very very brilliant. Babiana is a beautiful girl. Babiana is a beautiful lady. Ah, me na ya zai ma ce Babiyana ba ta aure ba ya tuga. Eh, don umaru kuwa ku? To Babiyana dai an ɗaura auren ta ɗazu yauwa a wani babban masallaci. Saboda haka mijin Babiyanan ɓoye shi zami. Yauwa, ba za mu nuna shi ba, ba za mu kafe shi ba.
Alhamdulillahi jama'a, Babiyana ta yi aure ranar Juma'a. Alhamdulillahi. Goggo, kin ji kunya wallahi. Duk wa'inda kika yi wa baki kika ce abu ba za su yi ba, duk sun yi. Kin ce ba za ta yi aure ba, gashi baiwar Allah ta yi aurenta, decent mutum, ba irin cini ji cincin aure mazajen contract ɗin da kike yi ɗin nan ba. Kin ce Anti Tima ta je Saudi ba ta ƙara komawa ba, ta koma. Kin ce G-Fresh kin je kin sine mai, gashi G-Fresh ya yi kuɗi ya miki finyau. Kin ce Maimuna Mansur ba za ta yi aure ba, gashi ita ma ta yi aure. Don Allah goggo, ki ce baran sayi mota da waya iPhone ba. Ni ma in saya. Allah sarki, yanzu maybe an sa miki drip. Saboda na san ba kya so ki ga su Babiyana suna winning. Allah kenan, lamarin Ubangiji ba a shiga. Da irin wayannan auren Asabar da Ladin da kike yi din ne mu har zaki zo wai ki goranta wa wasu aure. To gashi nan last last day ta yi aure. So muna yi miki fatan alkhairi Babiyana, Allah ya sa gidan zaman ki ne, ke kuma ki je ki nusu ki zauna. Ba ma son mu ji a'a, justice for Babiyana again. Dan Allah ki je ki nusu ki zauna gidan mijinki. Da daɗi da ba daɗi ki zauna, ki yi ki yi, bari ki bari.
Gana jahila kina cewa wai abin da na yi miki wai da ni kaɗai na ce kin sai da ƙodarki? Ni kaɗai na taɓa cewa kin sai da ƙodarki? Nawa ne suka yi miki bidiyo? Yau ma na ga wani ya miki bidiyo ya ce ba abin da kike zuwa yi a Saudiya sai iskanci. Ni kaɗai na taɓa yi miki? Ni me baki faɗa ba a kaina? Ba irin zagin da baki min ba na cin mutunci da ƙasƙanci. Lokacin da kika fara yi min, sai gashi Allah ya zo ya sa mijinki Best Choice ga abin da ya same shi. Ai ke kika fara yi min dariya, kuma ke ma ki jira na ki dan mai cin uwarki. Wallahi irin ku ne mutuwarki in kika tashi, Sadiya Haruna, sai an haɗa naman ki a leda polybag kafin a je abin ne, sai dai a yayyafa miki ruwa, ba za a yi miki ko sallah ba. Shegiya, munafuka, jaka. Mutum baya shiga sabgarki, ke baki da aiki. Ke Allah ce Sadiya? Ke Allah ce? Ko Allah ane masa laifi a roƙi gafara ya yafe, wai ke ki ce wai ke baki yafe ba. Sadiya, idan kika yafe mun, gutsun uwarki. Idan kika yafe mun, Sadiya Haruna, Allah ya tsine uwar ma da ta kaki duniya, kar ki yafe mun. Yar bura uba, shegiya, babu karuwar da nake tsoro. Ya kamata ku sani kan cewa kawai in ina shiru to a banni in ci gaba da mara lafiya ne ya sha magani ya samu lafiya. Ha ba ki ringa zuwa kina posting mutum, kina cin mutuncin shi, yana ƙyale ki. Yau in kin ce ni na miki, me Hafsa Baby ta yi miki? Kowa ya san a cikin midiyan nan Hafsa Baby wallahi ba ta shiga sabgar kowa. Hafsa Baby ba ta shiga sabgar kowa, ko ku nan za ku mata shaida. Za ku mata shaida, Hafsa Baby ba ta shiga sabgar kowa. Amma menene ki zo ki ringa kafe mu, kina ci mana mutunci, muna ƙyale ki? To duk abin da kika ce mun yi, dan me cin uwarki mun yi, sai me?
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe.
Sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyi.
Kafin mi kin yi. Kafin mi kin yi. Banza, jaka mara hankali, ƙwaya ƙarya ne, ki je ki ringa shan ƙwayar da tafi ƙarfin kanki. In an yi magana ke ki taɓo mutum, ni ban ma san wurin wasu 'yan sanda kike kaiwa suke kama mutane ba. Ke za ki iya fitowa ki ci mutuncin wani, amma kin an ci mutuncin ki, dan Allah idan kika fasa kai ni kika kulle ni, idan kin cika ke kina neman kuɗi, kina da arziki, idan baki kulle ni a yau ba, wallahi na rena ki. Wallahi na rena ki. Duk kowa ke ce baƙar daga, kowa ya rabu da ke. Kowa ya rabu da ke ya ci gaba a midiyan nan, waɗanda suka zo yau ma sun ci gaba. Da cewa ake mu muke miki hasada, amma yanzu sai dai a ce ke kike mana hasada. Kowa ya ci gaba, kai kuma G-Fresh dan mai cin uwarka, kai ma kai kake sa take mana wannan jakantan don kutumar bura ubanka. In an yi magana sai kun yi faɗa, in ka zo ka gaya min ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, abin da aka faɗa ka ɗiba ka je ka gaya mata. Wanda bai san ‘yancin kansa ba, jaki wawa. Mace ta je gaban Ka'aba ta tsine maka, ai Alfa Charles Borno ko Allah ya ji kanki ba dan kin mutu ba, zancen Alfa ne ya tabbata. Wallahi zancen Alfa Charles Barna ne ya tabbata da ta ɗauki Kur'ani ta ce sai ta ga bayana. Sadiya, ba za ki ga bayana ba sai dai in na juya. Kuma ki bi duniya a sannu. Mu an ga kalar ta mu kaddara, ke ki jira taki nan ba da jimawa ba. 2015 ta mu ce ko to 2016 za ki ga taki jarabawa kala kala. In kin ga dama ki je ki shiga ɗakin Allah ki ɓuya, wallahi ba zai hana Allah ya tono ki ya miki abin da kike wa mutane ba. Ba ki da aiki sai nufin mutane da sharri. Kowa ya ci gaba yana rayuwarsa, ba ki da aiki sai bin mutane da sharri. Ke kenan you are untouchable. A gidan uban wa kika zama untouchable din? A gidan uwar wa kika zama untouchable? Ai ke waɗanda suke tare da ke ma ba su gaya miki gaskiya. Wallahi bayan wacce take ciki kuwa sister, wallahi la'azim bayan wacce take ciki, ai ita ba ta ganin tata sai ta wani. Kawai ki zo idan bakin ma raina mutane ba, kawai ki zo wai ki hau dinga kafe wai live, wai kina kiran mutane tsagwararsa, tsagwarar sunansu kina zagin su. Ke ki ce ba za a kira sunan ki ba Sadiya a zage ki, wace ce ke? Matar Tinubu ce ke? To yanzu 'yan sandan naki da suke ɗaure miki gindi, ga bidiyo za ki ga screen recording, ki ɗauka. Ki je ki nuna musu, ki ce su zo su kama ni. Nan ba ta ba ɓoyayya ba ce, in suka kira kin ɗina za su san inda nake. Wallahi Allah, someone will use her as an example. Wannan maganan haka ka faɗa. Ke kenan ki ringa cin mutuncin mutane?
To Babiyana, ki yi wa malam fatan alheri.
Malam wanne kenan?
Malam mai mota.
To malam yayi amarya. To Allah ya sa shi zai kashe ta dai, ba ita za ta kashe shi ba, ko ba gaskiya ba?
Malam ya ce ba kama suna.
Ba kama suna.
A rasa update da kama suna.
Cewa dan Allah ka a kama suna.
Amma dai su ai sun san malam da ya sabuwar mota ko?
Kun dai san malam ya sabuwar mota.
Kuma mai tinted.
Mai tinted. Malam kuma yana yawan sa jan hula.
Kuma yau ga Babiyana a gaban motar malam. Allahu akbar.
Za ka wani wuri za mu.
Za a yi da'awa.
Eh, da'awa. Yanzu da'awa za mu je, wasu arna ne za a musuluntar da su a can Doguwa, kusa da wani coci, babban coci a nan Doguwa.
Allah ƙara lafiya malam.
Amin, amin.
Malam, to mun gode, ba dai su gane ma motar taka. Ko ba haka?
Na ce dan Allah ban da kiran suna, ya.
Ce Sharfaɗi, dan Allah wadda kiran su Sharfaɗi, ka daina haɗa gwarama a cikin Freedom ɗin nan, na rantse da Allah.
An faɗi gaskiya, ga
Ka kashe kowa da kowa, sai kai kaɗai ake ji.
Ga kina a motar malam.
Fi sabilillah, Sharfaɗi, gaskiya malamin ka yana da zafi.
Kin hau motar malam kina magana. Malam, ko za ka fito a bidiyon ne?
An haifi Hafsat Muhammad Waziri, wadda aka fi sani da Babiyana, a jihar Yobe, amma ta taso a jihar Kano jallabar Hausa. Babiyana ta yi karatun firamare da sakandare har ma da diploma a jihar Kano. Daga nan kuma ta shilla zuwa ƙasar Kwatano, inda ta yi karatun digirin ta a ɓangaren aikin jarida. Yayin da take koyon aiki, ta taɓa zama a gidan rediyon Freedom da ke Kano. Hafsat Waziri ta taɓa yin aure har ma tana da 'ya guda ɗaya. Babiyana ta soma amfani da TikTok ne domin huce takaici da damuwar zaman zawarci. A nan ne ƙawarta ta yi mata tallan TikTok ɗin, ita kuma ta yi alkafara ta tsindima ciki tsindim. Baya ga TikTok, Babiyana ta soma waƙar gambara, wato hip hop. Sanadin hakan ne ma ya zama asalin alaƙar ta da G-Fresh da kuma su DJ AB. Babiyana ta sha samun suka da caccaka daga waɗanda suke ganin tana yin shigar da bata dace ba, kuma da sanadin hakan ne ma matashin nan Idris Mai Wushirya ya kafa hoton ta yi mata saukali, wanda daga baya suka jone suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Babiyana ta ci gaba da samun mabiya a TikTok sakamakon yadda take ɓara zance. Wataƙila ma irin wannan kalaman ne ya sanya aka sanya ta cikin jerin waɗanda ake nema ruwa a jallo lokacin da malamai suka yi ƙarar wasu 'yan TikTok da ake zargi da yin taɓara. Babban abin da aka fi shaidar Babiyana da shi shine rashin tsoron furta zance, sannan mafi yawa waɗanda suka yi mu'amala da ita na ba ta shaidar cewa in yin yin, in kuma barin barin, kuma in tana yin ka to ko sama da ƙasa za ta haɗe za ta kare ka. Saboda lokaci zan tsahirta a nan, amma a rahoto na gaba kan Babiyana zai mayar da hankali kan samarin da ta yaudara da kuma irin rigingimin da aka sha tafkawa da ita.
Dukiyar soyayya na ɗauka ina riritawa, don sayin daɗi mai hidima ba zai yi kuka ba.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.